Yau mun tashi da safe, jami'an security na farin kaya sun shiga ofis ɗin campaign directors ɗinmu guda biyu da director ɗin da ya kula da ƙungiyoyi da na matasa. Sun rufe su kuma sun shigar da makamai da kansu, sun ajiye da tunanin ɗorawa cewa mutanen mu suka zo da su. Allah cikin ikonsa, wannan shekara da muke ciki shekara ce ta wayewar kai. To kai yaran mu da yawa da suke gurin sun ɗauki hotunan su lokacin da suke wannan aikin. Muna da hotuna da dama da aka samu da videos na wannan abin da kuma lokacin da ake yin sa. Muna gaya wa mutane da duniya cewa jami'ar NNPP a Kano sun zaman lafiya ne, ko ba taɓa yarda a yi wani abu na tashi hankali ba, kuma ba taɓa yarda a yi coercing ɗinta, a yi intimidating ɗinmu mu saki zaɓen mu da muke ganin in Allah ya da namu ba ne. A Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya ba da tabbaci cewa zai tabbatar ɗin zaɓe mai inganci a Najeriya. Wannan abun baya wa waɗansu daɗi, suna nan suna ƙoƙari ta ko'ina sun cewa sun karya wannan alƙawarin da President Muhammadu Buhari. Muna bi kuma za mu ci gaba da bi domin tabbatar da cewa adalci ya wakana ya wanzu a jihar Kano. Za mu ɗau wannan abun, za mu kai duk inda ya kamata mu kai, daga gurin president zuwa gurin ministan tsaro zuwa gurin national security advisor zuwa gurin European Union zuwa gurin United States, ko ina za mu kai wannan maganar. Ba za mu bari ba sai mun tabbatar cewa an yi adalci, kuma waɗanda suke mana wannan abun sai an kira su, sai sun ba mu haƙuri, sai sun janye wannan abun da suke mana.